Azizan Baba, babi na 54. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar an dasa ta ta kasa motsi a wajen. Jiki a mace ta yi hanyar part ɗinsu. "Bestie, ba ki ga Yaya ba ne?" Muryar Firiti ta dakatar da ita da niyyar barin wajen. Juyawa ta yi tana kallon wacce aka kira da sunan Bestie. Bai gane ta ba saboda ta ƙara girma da tsayi. Gaba ɗaya ta sauya masa. A sanin da ya mata kusan shekaru 3 da suka wuce. Kamar Aziza ta dawo kawai ta yi saurin ƙarawa gaba. Kar ta yi wani abu na misbehaving Baba Tabawa ta sa ta a gaba da faɗan da ta saba yi mata a ɓoye duk daren duniya in dai ta yi ba daidai ba. To kuwa ta shiga uku da Baba Tabawa. Wani lokacin sai ta ci kuka take barci, sai Baban kuma ta ɗauki fushin zuciya a kanta, har sai ta je har ɗaki ta ba wa Baba haƙuri da kuma alƙawarin ba za ta sake aikata laifin ba. Baki sake Firiti da Abdul suka bi ta da kallo. Abdulaziz ya ce, "Ƙawarki ce?" Firiti ta ɗaga kai kawai, don abin ya matuƙar ba ta haushi. Su Madan ne suka fito daga cikin lambu, tare da mai ba wa fulawa ruwa. Kafin su iso sannu da zuwa, har Firiti sun shige falonsu. "Mami, Mami!" Firiti da ke riƙe da hannunsa ya yi balance a kan kujera, ta shiga kira. Munir, Siyama da Mami a ruɗe suka sauko don kiran daga ji ba na lafiya ba ne. Ganin wanda ke zaune yana sakin murmushi ya sa suka nufe shi da gudu. Tashi ya yi yana buɗe musu hannuwa. Munir da Siyama suka shige ƙirjinsa cikin tsananin murna. Gaba ɗaya ya haɗa ya rungume su. Ransu fari tas, gaba ɗaya sun girma. Munir har da gemu irin na ustazan nan, mai ɗan tsawo mara cika a haɓarsa. Sakin juna suka yi kowa yana faɗin, "Welcome bro." Mami da take riƙe da ƙarfen stairs tana kallon yadda ya sauya mata, ya zama tamkar ba ɗan asalin Najeriya ba. Kamarsa ce kawai take nan. Abdulaziz ya nufe ta ya rungume ta yana faɗin, "I miss you first love." Mami ta saki murmushi ganin ɗanta mafi soyuwa a ranta ya girma sosai. Bayansa take bubbugawa tana jin natsuwa na sauka a ranta. "Son, da gaske kai ne? Ba noticing?" Cikin fara'a ya ce, "Eh Mami, ni ne," yana nuna kansa. Ganin ta yi ɗan duhu ta rame ya sa ya kamo hannunsa suka sauko tare ya ce, "Me ke damunki Mami na?" Murmushin yaƙe ta yi masa tana jan hancinsa cikin zolaya ta ce, "To Dakta, ai ba asibiti na je ba da za a fara ɗaukar history taking ɗina." Su Munir duk sun zagaye shi, kowa murna yake. Ganin ba za ta sanar da shi ba ya ce, "Bari in yi wanka, na gaji." Ya miƙe. Mami ma sai daɗi take ji, ganin yadda ya zama ingarman namiji tamkar ba ɗan shekara 25 ba. Ko Dadi bai tambaya ba bare su Baba, don duk halin da Mami take ciki ya san silar Dadi ne. Firiti ta nufi part ɗin su Aziza don yi mata rashin mutunci a kan abin da ta yi wa yayansu. Tana kwance a kan cinyar Inna Gaje tana kallo. A zahiri ne take kallo, a baɗini ba kallon take ba. Tunanin zuwan Abdulaziz take wanda take masa kallon mahaukaci ya dawo. "Aziza, sai kin ƙara samun ƙafafuwana ko?" Cewar Inna Gaje tana duba fuskar jikar tata. Murmushi Azizan Baba ta yi ta ce, "An sa ta roba ai. Da ƙafar ta karye zan je a jona miki." Ɗala mata duka Inna Gaje ta yi tana faɗin, "Muguwa, da ƙafata zan tafi lahira insha Allahu, 'yar nema kawai, ni ɗaga ni." Dariya Azizan Baba take don yanzu ta yi masifar mai da Inna Gaje abokiyar wasanta. Firiti ce ta shigo tana caka tana batsewa. Azizan Baba ta kalli yadda take ta kumburi tana hararta. Cikin wasa ta ce, "Kar fa ki fashe Firiti, don babu mai ɗura miki iska. Ya isa haka. Aziza, kin kyauta da abin da kika yi mana. Kin nuna yayanmu ba naki ba ne, na gode." Inna Gaje ta ce, "To yau kuma faɗa aka yi biyun ɗansu?" Cikin jin haushi Firiti ta ce, "Wai Inna Yaya ya dawo shi ne ko ta zo ta tare shi, don ba nata yayan ba ne." Inna Gaje ta ce, "Auta ne ya dawo?" Firiti ta ɗaga kai sai hawaye shar, don ta ɗauki Aziza 'yar uwa, tunda Mami ta haɗa su ta rungume kuma ta nuna ba su da bambanci suka shaƙu da juna. Azizan Baba ta tashi tana faɗin, "Sorry bestie, ba zan iya zuwa wajen mara hankali ba, gaskiya daman ya tsane ni, in je ya kashe ni a banza. Kin san ba a shari'a da mara hankali." Ta ƙara gaba. Maganar ce ta daki zuciyar Firiti jin wannan maganar. Inna Gaje ta fara kiran Aziza. "Zo nan mutuniyar banza, ba da ke nake ba." Bata juyo ba ta shige ɗakinta tana saki. Tunda ta gan shi zuciyarta take bugawa da sauri. Kiran ne ya fito da Baba Tabawa da Baba daga ɗakinsu. "To Yaya, me kuma ta yi miki?" Cewar Baba.
Firiti da take kuka wiwi a wajen Inna ta ce, Allah malam yarinyar nan ba ta da kirki. Yanzu a ce Auta ya dawo ta gan shi amma ko kallo bai ishe ta ba a gaban 'yar uwarsa. Rashin kunyar ai ta isa haka. Baba ya washe baki yana faɗin, to kika sani ko bata gan shi ba ne? Haba Gaje, ku dinga abu da hankali mana. Ya kama hannun Firiti ya ce, yi haƙuri Maryama kin ji, ki yi mata uzuri bata kula da shi ba ne. Firiti ta kuma sa kuka ta ce, wallahi ba wani nan Baba ta gan shi, wai mahaukaci ne ba za ta je wajensa ya kashe ta ba. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ta ce, cewar Baba Tabawa. Firiti ta ɗaga kai, tausayinta suka ji. Baba ya ce, asha asha, wannan 'ya ta yi ƙuruciya. Ba ta san larura ba ce, mahaukaci ne zai je karatu wata ƙasa kuma ya dawo lafiya lau. Yi haƙuri Mairamuna, na san halin mai sunan Tabawa ba damo sarkin haƙuri, sai na saɓa mata. Kuma za ta zo ta ba ku haƙuri kin ji, share hawayenki. Ta fara sharewa tana jin daɗin kalaman da Baba ya yi mata. Baba Tabawa ta ce, ni da ita ne, ki yi haƙuri kin ji, ki ce muna yi masa sannu da zuwa. Firiti ta tashi tana ɗaga kai ta tafi. Tana fita Inna Gaje ta ce, to mu da ba mu da haƙurin sai a tsire mu ai. An tsufa amma ana ta abu irin na yara. Ina sane da ku. Kawai ido na sanya muku. Ke kuma kina ta rawar kai a kan lanƙwayayyen lagwani, lagwanin da baya ci ko da an sanya masa kalanzir, ba wutar da zai kawo. Ke kike ta fama, an dai ji kunya wallahi. Yara na yi tsofi na yi. Baba ya ce, kin manta in tuna miki, lokacin da kike amarya sai da Baba Dela Allah ya ji ƙan rai ta dinga zuwa tana yi miki gashi har tsawon mako guda. Ko kuwa kin manta bayan haihuwar Aminu rumbu kike guduwa ki kwana, sai da addu'a da roƙon Allah aka samu kike iya jure lagwanin iye Gaje. Baƙin cikin tona mata asirin da Baba ya a gaban Baba Tabawa ya sa Inna fashewa da kuka. Me kuwa Tabawa take banda dariya har da tuntsirawa. Da kuka Inna Gaje ta yi ɗakin ta fuwu. Baba Tabawa ta gama dariyarta sannan ta kaɗa kai kawai ta ce, ke abin nan ya dama. Allah yana gani ba ni da niyyar cutar ki yaya. Baba ya ce, rabu da ita, mata sai kishin tsiya, ina ma da sauran ƙuruciya Alƙur'an da sai ta san ni take kira da lagwani. Ya kwafa yana komawa ɗakinsa, yana jin haushin wannan kalmar da take jifansa da shi. Ga baya na ciwo da ya tuna mata baya ai. Baba Tabawa tana ganin ya shiga ɗaki ta nufi na Aziza ta ce, to buɗe min mara kunya. Zabura ta yi jin muryar Baba Tabawa tana tsoron saɓa mata sosai, jin ta take tamkar mahaifiyarta ce. Jiki a mace ta buɗe ta koma ta raɓe a bango tana cinno baki gaba. Kallonta Baba Tabawa ta yi tana faɗin, dawo nan ki zauna. A gabanta ta zauna Baba Tabawa ta ce, har yanzu ba za ki bar wannan shashancin ba Aziza. Kalle ki ko yanzu aka kai ki ɗaki zama za ki yi, amma kanki kullum sai tunanin shirme. Waye ya ce miki Abdulaziz hauka yake da har kike kiransa da wannan kalmar? Ki yi haƙuri Baba, wallahi tsoronsa nake ji. Sai ta sa kuka, don ta kasa mantawa da halin da ta gan shi tun a baya. Baba Tabawa ta ce, haba Aziza, ai ko don darajar iyayensa kya kira shi da sunan arziki. Yanzu idan Alhaji Aminu ya ji zai ji daɗi? Kina kiran ɗansa da mahaukaci? Kar ki manta Baba ya faɗa miki sunan mahaifinki Aminu ya sanya wa ɗansa, saboda ƙaunar da yake wa ɗan uwansa. Bai sa sunan Baba ba, bai sa sunan mahaifin matarsa ba, bai sa na kowa ba sai na mahaifinki. Ai ko don wannan kya yi masa halacci. Azizan Baba ta yi shiru tana tunanin bata kyauta ba. Sai da Tabawa ta yi mata nasiha sosai Aziza ta ce za ta je ta yi masa sannu da zuwa. Ta kuma ba wa Firiti haƙuri sannan suka shirya da Tabawa. Ana ta kiran sallar magariba. Abdulaziz ya fito, don yana shiga ɗakinsa wanka ya yi sallar la'asar sai bacci ya ɗauke shi, bai farka ba sai yanzu. A gurguje ya ƙara watsa ruwa ya sanya jallabiya ya nufi masallaci. Motar Hajja Fati ce ta kawo kai ta dawo daga wajen bokanta, da kallo ta bi shi gabanta na faɗuwa. Tsawon shekaru 2 kenan rabonta da ganinsa. Kullum sai ta tuna da maganar Gobe da Nisa shi ne kawai matsalarki a gidan nan, tare da wata yarinya amma na kasa ganinta. Na shiga uku na lalace. Uban waye ya ce wannan annobar ya dawo? Wayyo Allah ina cikin tashin hankali. Kalmar da take ta faɗa kenan, don ta tabbatar duk abin da Gobe da Nisa ya faɗa gaskiya ne. Yanzu sun yi masifar shaƙuwa da shi, babu abin da ba ta sanar da shi.
Kuma ya yi mata bincike ya faɗa mata abin da ya gani. Ba daidai ta yi fakin ba, a haukace ta fito ta nufi ciki tana waigensa, hankali a tashe. Bai bi ta kanta ba, shi har ya wuce bai san ko wace ce ba a cikin motar ba. Yau ko zubewar da take a falon ba ta yi ba, don duk dawowa a nan take zama ta tarwatsa su Mami, don gaba ɗayansu suke tashi su bar mata wajen. Sama ta nufa ta shige ɗakinta, buɗe zip ɗin bag ɗinta ta yi ta ciro wayarta ta hau kiran Gobe da Nisa cikin tashin hankali. Gobe da Nisa da tun la'asar ya kai matar mutane bukkarsa yana ta ci, don ta je ne da zummar mijinta zai ƙara aure a hana shi, shi ne ya ga ta yi masa ya sa ta je can. Ana sallar la'asar ya sallami matan da ke layi ya bi ta can. Matar da ta amince da buƙatarsa duk don kar mijinta ya yi aure, tana ji tana gani ta ci amanar mijinta. Gobe da Nisa yana sanya kayansa ya ji kiran Hajja Fatu. Ɗagawa ya yi da gyaran murya. Hajja Fatu ta ce, "Na shiga uku, malam ɗansa ya dawo wanda ka ce min shi ne matsalata." Gobe da Nisa ya ce, "Kar ki damu ai akwai mafita, yanzu sallah za mu shiga. Mamu na jira na, kin san ni ke limanci." Matar da ta gama sa kaya ta ji yadda yake ƙarya ta yi murmushi. A ranta ta ce, ashe malaman ma suna taɓa abubuwa haka. Gobe da Nisa ya ce, tun da kika ba da haɗin kai ke da kishiya sai dai idan ana yi a lahira. Matar ta ce, don Allah malam. Gobe da Nisa ya ce, ki koma gida ki zuba ido ki gani, ko zancen babu wanda zai ƙara yi ma. Ta ce, saura kwana 3 ɗaurin auren fa malam. Gobe da Nisa ya ce, za ki gani ai, kuma nan da kwana 3n ki dawo nan akwai aikin da zan ba ki ki ba wa maigidanki. Godiya matar ta dinga yi ta ɗauki jakarta ta tafi, tana jin damuwarta ta ƙare. Sai da ta yi nisa Gobe da Nisa ya fito yana nishaɗi. A yau ya yi amfani da mata har uku, ciki har da Hajja Fatu. Baba da Abdulaziz ne suka haɗu a masallaci. Bayan an fito Baba ya ɗage ya janyo kunnen Abdulaziz yana faɗin, don ƙaniyarka ba za ka zo ka ga ɗan saurayin nan ba ne sabon jini da ni, shi ne kai zamanka wajen iyayenka. Abdulaziz da ya durƙuso yana faɗin, wash, wayyo kunne na Baba, za ka tsinke min kunne. Baba ya ce, ai cire shi zan yi kowa ya huta. Munnir da yake dariya yana daga gefe yana kallon su, bai san lokacin da suka shaƙu haka ba. Sakinsa Baba ya yi, Abdul ya rungume shi yana faɗin, na yi kewarka sosai Baba. Cikin fara'a duk suka nufi cikin gida. Inna Gaje da take ta ɗacin rai tun abin da ya faru bata fito falon ba. Aziza ce kawai a falon tana jiran Baba Tabawa ta zo ta raka ta wajen Firiti. Hayaniyarsu ta jiyo suna shigowa falon. Kulu na faɗin, sannu da dawowa yallaɓai. Hannu kawai ya ɗaga mata yana shiga ya fara faɗin, kai Baba gaskiya Dadi yana ji da kai. Wannan kaya haka sai ka ce ɗakin amaryar Turawa. Baba Tabawa ta fito, Inna Gaje ma ta fito. Baba ya dariya ya ce, ai faɗa maka ni nan da kake gani ba na tsufa. Wannan furfurar ma kwalliya ce. Dariya suka sa gaba ɗaya. Azizan Baba ta ce, welcome back yaya. Ta ƙarasa da rawar murya. Banza ya da ita yana ta mamakin yadda aka yi ta zama haka. Kyakkyawa ce sosai, yadda komai nata ya sauya shi ya fi ba shi mamaki. Jikinta da muryarta tamkar ba na wannan 'yar ƙauyen mara kunya ba. Muryar Baba ya ji yana faɗin, za ka fara ɗibar albarkar naka ko? Murmushi ya yana faɗin, me kuma na yi? Ai ka ji sarai Azizan Baba na magana kai shiru. Ko da yake na daɗe da sanin ba ka ƙaunarta. Ya faɗa ransa ba daɗi. Abdulaziz ya tashi yana faɗin, oke har yanzu ka fi fifita ta a kanmu ko Baba? A haka zan so ta? Ya faɗa ransa a ɓace. Ya daina shan furar da ya gani a rufe cikin mug da gani ta Baba ce. Baba ya ce, haba autana, kar mu yi faɗa daga dawowarka mana. Ita da ku duk ɗaya ne. Ganin yadda Baba yake lallaɓa shi sai kishi ya taso wa Aziza. Haɗa rai tai tana cinno baki gaba. Baba Tabawa ta yi dariya ta ce, Baba da autansa, a yi tsiya kuma a yi daɗi. Abdulaziz ya tashi yana faɗin, sai da safen ku. Baba ya ce, kai kar Allah ya sa ka haƙura. Yo ba zan so marainiya ba, ba uwa ba uba. Ni nan ni ne gatanta. Don ubanka daga nan ka wuce can ƙasar ma. Dadi ne ya shigo kamar a mafarki ya ga Abdulaziz bai bi ta abin da ke faruwa ba ya ce, my son are you? Abdulaziz ya nufe shi yana rungume shi. Duk da yana jin haushin abin da Dadi yake wa Mami, bai sa ya kasa jin kewarsa ba. Dadi ne ya ji abin da ke faruwa, duk da hankalinsa yana ga Hajja Fatu dole ya zauna ya yi musu sulhu tsakanin Baba da Abdulaziz. Aziza ce ta fito don ba za ta iya barin bestie ɗinta cikin damuwa ba. Mami ce kawai a falon tana jiran shigowar Dadi. Da sallama Aziza ta shiga. Cikin sakin fuska Mami ta amsa tana faɗin, an biyo bestie ɗin ko? Daman tun da na ga ta dawo ido jajir na san an yi halin. Murmushi Aziza ta yi tana wucewa sama zuwa ɗakin bestinta, har za ta wuce ta dawo.
Ta nufi ɗakin Hajja Fatu. Waya take tana faɗin, "Umma, wallahi ya dawo. Ina shigowa na gan shi. Sai da na ce miki ki sa boka ya kashe shi. Tunda malam ya ce min kwanansa bai ƙare ba, to ina so a ƙarar da shi. Muddin na bar Abdulaziz a raye, to kuwa asirina ya gama tonuwa." Gaban Aziza ne ya faɗi jin abin da ake shiryawa a kan Abdulaziz. Saita natsuwarta ta yi ta fara knocking. "Zan kira ki anjima." Ta katse kiran duk a firgice take. "Waye?" "Shigo." Aziza ta tura da sallama ta ce, "Anty, tun ɗazun nake ta neman ki ban gan ki ba." To masu saurare.